Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko daga nan haka sai jarumi Hamaru ya dubi matan cikin alamun mamaki da damuwa ya ce, "Yanzu ya zan yi da wannan tarin abincin mai yawa da kuka kawo mini haka?" Ko da jin wannan tambaya, sai ɗaya daga cikinsu ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya shugabana, kai sani cewa fiye da shekaru 10 baya, waɗannan 'yan fashi suka kawo mana hari zuwa wannan unguwa tamu, amma dakarun ƙauyen nan sun kasa yin maganinsu, saboda shi kansa mai gari ma tsoronsu yake yi, kuma yana tsoron ya kai rahotonsu zuwa can babban birninmu wajen Sarki Saiham, saboda sun gaya masa cewar duk wurin da hakan ta faru sai sun kashe gaba ɗayan iyalansa, sun ƙona gidansa. Yau gashi an waye gari rana ɗaya ku biyu rak kun zo kun kawar da waɗannan 'yan fashin, kun cire mana fargaba ta shekara 10. Saboda me ba za mu nuna godiyarmu ba da farin cikinmu a gare ka ba? Wani abinci da muka kawo muku ba komai ba ne daga cikin irin kyautatawar da muke son mu yi muku. Ko loma ɗaya kuka yi, ai za mu ji daɗi. Ka sani cewa kun ɗaukar mana fansar da har abada ba za mu iya ɗaukar wa kanmu ba. Ka sani cewa da yawan matan wannan unguwa an maishe su zawarawa tun da an kashe mazajenmu an bar mu da 'ya'ya. In ba don albarkacin cinikin kifin da muke yi ba a kogi ba, da babu yadda za mu iya riƙe kanmu da 'yan uwanmu ma." Lokacin da wannan mata ta zo nan a jawabinta, sai jarumi Hamaru da Shafaru suka ji sun kamu da tsananin tausayin matan wannan unguwa. Suka ji kamar su ƙara kwanakin zamansu a unguwar domin ganin sun ƙara taimaka musu. Nan da Hamaru ya kwantar wa da matan hankali kuma ya yi musu godiya, ya sallame su suka tafi. Bayan fitarsu ne Hamaru ya fito Shafaru da hannu, ya zo ya zauna a kusa da shi ya ce, "Yanzu wani irin taimako kake ganin za mu iya sake baiwa mutanen wannan unguwa, tunda mafi yawansu yanzu mata ne kuma zaurawa waɗanda suka rasa mazajensu? Ka sani cewa su mata suna da rauni, musamman idan ba su da mazajen da ke kula da su, tunda 'ya'yansu da yawa marayu ne." Sa da Shafaru ya ji wannan tambaya, sai sun kuyi da kansa kas, ya yi ɗan guntun tunani, sannan ya ajiye zuciya ce, "Ya shugabana, ka san an ce da ɗan gari akan ci gari. Ina ganin zai fi kyau ka bari Gimbiya Zulema ta zo mu yi wannan shawara da ita, domin za ta fi mu sanin abin da zai fi dacewa da aiwa waɗannan mutane." Ko da jin haka sai Hamaru ya yi gyaɗa kai ya ce, "Tabbas ka zo mini da shawara mafi kyau, don haka ina son yanzu ka tafi zuwa gidan da ka ga Gimbiya Zulema ta shiga, ka kirawo mini ita, saboda dama akwai wata magana mai muhimmanci da nake son mu tattauna ni da ita." Shafaru ya ne ce, "An gama ya shugabana." Nan take Shafaru ya miƙe tsaye, ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana yi wa Hamaru dariya a ɓoye. Ba wani abu bane ya sa Shafaru yake yin wannan dariya ba, face ya fahimci cewa ya yi matuƙar kamuwa da son Gimbiya Zulema farar ɗaya. Alhalin kuma ya ɗauki alƙawarin cewa ba zai taɓa yin soyayya ba ko aure ba face sai bayan sun kafa daular su ta Darul Mausara. Lokacin da jarumi Shafaru ya isa ƙofar wannan gida inda Gimbiya Zulema ta shiga da asuba, sai ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan har sau biyu, amma sai ya ji shiru. Al'amarin da ya sa ya yi tunanin cewa ko har a sannan Gimbiya Zulema da masu gidan barci suke yi, don haka sai ya juya da nufin ya koma ya sanar da Hamaru halin da ake ciki. Kwatsam sai ya ji ƙarar buɗe ƙofar gida. Cikin sauri Shafaru ya juyo ya yi arba da wanda ya buɗe ƙofar. Ba wani bane ba wanda Shafaru ya arba da shi ba face wata kyakkyawar mace wadda shekarunta za su kai 24. Tana riƙe da hannun wani kyakkyawan yaro wanda shi ma shekarunsa ba za su haura 7 ba. Kura ita ma wannan mace ta yi arba da fuskar Shafaru, sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Duk su biyun suka kasa cewa komai har sai da yaron ya girgiza hannun matar ya ce, "Umma, ya na ji ya shiru, ko kuwa shi ma kurma ne kamar abba na da ya tafi ya bar mu?" Ko da wannan batu sai hawaye ya fito wa matar, ta yi sauri ta kawo da kanta ga barin kallon Shafaru, kuma ta goge hawayenta ta durƙusa a gaban yaron, ta dube shi cikin murmushi ta ce, "A'a ya kai Imal, wannan bako ba kurma ba ne, yana magana, kuma su ne suka tsere da mu daga sharrin 'yan fashi.
Ko da gama faɗin hakan sai matar ta miƙe tsaye ta dubi Shafaru ta ce, "Ya kai wannan jarumi, me kake da buƙata?" Shafaru ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Mai gidana ne ya turo ni na kirawo Gimbiya Zulaiha a wannan gida, saboda na ga sa'ad da ta shigo cikin wannan gida naki tun da asuba." Ko da jin haka sai matar ta yi murmushi ta ce, "Tabbas Gimbiya Zulaiha tana nan cikin gidana, amma har yanzu barci take yi bata tashi ba. Ina ganin cewa akwai bashin barci a kanta na jiya da daddare." Shafaru ya ce, "Ƙwarai kuwa, to shikenan, ki ƙyale ta ta samu ta yi barcin sosai, zan je na sanar da shugabana." Ko da gama faɗin hakan sai Shafaru ya juya da nufin ya koma can gidan da ya baro Hamaru, amma sai Imal ya rugo da gudu zuwa gare shi, ya riƙe masa hannu ya dube shi ya ce, "Za ka koya mini yadda ake yin yaƙi? Babana yana da takwabi mai kyau kafin ya bar mu. Duk unguwan nan babu wanda ya fi shi iya yaƙi, amma bai taɓa koya mini yadda ake yin yaƙi ba, kuma gashi yau shekara 3 kenan ya ƙi dawowa gare mu, kuma ba mu san inda ya tafi ba." Ko da yaro Imal ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo masa. Ya ce, "Ina son abbana sosai, saboda me zai guje ni ya ƙi dawowa?" Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa Ummul Imal. Ta yi sauri ta juya wa Shafaru baya. Nan take Shafaru ya fahimci cewa lallai baban wannan yaro Imal ya mutu, kuma duk yadda aka yi 'yan fashin nan ne suka kashe shi. Nan take Shafaru ya ji ya kamu da tsananin tausayin yaro Imal. Don haka sai ya tsuguna a gabansa ya sa hannunsa ya share masa hawaye ya dube sa ya ce, "Kada ka damu Imal, zan koya maka yadda ake sarrafa takwabi wani lokacin." Imal ya girgiza kai ce, "Ni dai idan da gaske kana son ka koya mini to yanzu za mu je ka koya mini. Saboda kullum yanzu nake ganin abbana yana wasa da takobi kafin ya tafi yin su a kogi." Ko da jin haka sai jikin Shafaru ya ƙara yin sanyi, ya rasa mai zai ce wa yaro Imal. Ko daga haka sai matar ta matso kusa da Shafaru ta dube shi ta ce, "Idan ba za ka takura ba, za mu shiga cikin gidana ka ɗebe wa ɗana kewa kafin Gimbiya ta tashi daga bacci?" Shafaru ya miƙe tsaye ya kama hannun Imal sannan ya dubi matar ya ce, "Shikenan mu je." Cikin matuƙar farin ciki matar ta shige cikin gidan, Shafaru da Imal suka bi ta a baya. Suna shiga sai ta mai da ƙofar ta rufe sannan ta shiga gaba izuwa falon gidan wanda ya kasance madaidaici. Ta yi wa Shafaru nuni da wata kujera ta yi masa umarnin zama. Ba tare da wata gardama ba kuwa Shafaru ya je ya zauna a kan kujerar. A lokacin ne Imal ya ruga zuwa cikin wani lungu na gidan. Ita kuma matar sai ta shiga cikin ɗakin girki ta ɗauko buta shayi da kofi ta zo gaban Shafaru ta zuba masa shayin ta miƙa masa ya karɓa. Sannan ta zauna a wata kujera da ke fuskantar tasa ta dube shi ta ce, "Na san kun yi kalaci kai da mai gidanka domin na ga sa'ad da matan unguwan nan suka yi rubdugun kai muku abinci, shi yasa na kawo maka shayi zalla yanzu." Shafaru ya murmushi ce, "Ai shayin ma da kin bar shi domin a ƙoshe nake, na gode." A daidai wannan lokaci ne yaro Imal ya isa cikin ɗakin da Gimbiya Zulaiha ke kwance tana bacci. Yana shiga sai iske Gimbiya Zulaiha a zaune ta farka daga barcin da take yi. Tana shirin sakowa daga kan gado. Cikin murna yaro Imal ya ruga kan Gimbiya Zulaiha ya dube ta ya ce, "Yau wani mai kama da abbana ya zo, gashi can a falo a zaune." Kurji haka sai Gimbiya Zulaiha ta sako daga kan gadon da sauri ta leƙo falon ta tagar ɗakin sai ta gashe Shafaru ne ya zo. Ko da ta dube su su biyun shi da Muhaira wato mahaifiyar yaro Imal sai ta ga sun dace da juna. Har Gimbiya Zulaiha ta juya za ta shiga cikin kewaye ta yi wanka a lokacin da shi kuwa yaro Imal ya kama wasa da wani dokin ice sai kawai ta ji Shafaru ya buɗi baki ya tambayi Muhaira ya ce, "Ki haƙuri da tambayar da zan yi miki don za ta iya sosa miki rai. Yaya kamannin abban Imal yake?" Kwarje wannan tambaya sai Muhaira ta sunkuyi da kanta gas a lokacin da nan take ƙwalla ta zo mata ta ce, "Mijina dogo ne mai matsakaicin kaurin jiki kamar kai, mayaƙi ne na gaske kamar mai gidanka Hamaru, kuma ya mutu ne a ƙoƙarin kare rayukan mutanen wannan unguwa tamu kimanin shekaru 3 da suka gabata. Al'amarin ya faru ne a wani yammaci ranar Asabar bayan mun baro bakin kogi mun yi su. A wannan rana mun zo da kifi mai yawan gaske gida wanda ba mu taɓa samun kamarsa ba. A cikin kifin da mijina ya kamo akwai manya guda uku, kowanne ɗaya girmansa ya kai na bil'adama.
Ai kuwa muna isowa ƙofar gidan nan muka iske 'yan kasuwa da yawa a tsaitsaye suna jiran mu. Ashe tun muna can bakin kogi labari ya iso cikin gari cewa mijina ya fi kowa samun nasarar kamo manyan kifaye. Nan fa ciniki ya ɓarke tsakanin mijina da 'yan kasuwa. A ƙarshe ya saida musu da kifayen a kan farashi mai daraja. Ya zama cewa a gaba ɗayan ƙauyenmu babu wanda ya sami kuɗaɗe masu yawan nasa. Muna cikin wannan hali ne muka hango.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.